A cikin shirin za ku ji Rasha ta kaddamar da harin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa ga Ukraine. Rundunar sojin China ta ce za ta aike sojin ƙasa da na sama masu sintiri a iyakar ƙasar da Myanmar. Ita ma rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta hallaka wasu 'yan bindiga a jihohin arewacin ƙasar da suka addabi jama'a.
Su suke damin mutane a ta Shiroro ɗin nan. Ka san matsalar shine Niger State da Kaduna State da Zamfara da Katsina duk kaga suna sharing common border. Wayannan yan bindigan suka ga su samu damun su yi barna nan, su gudu su shiga border wannan state just boy.
Ƙungiyar likitoci a jamhuriyar Nijar kuwa ta yaba wa matakin gwamnati na rage kuɗin magunguna a asibitocin gwamnati.
Musamman in kai la'akari ga tsadar rayuwa da ke akwai kuma da halin da mutane suke ciki, musamman wanga lokaci na damana da wanga ambaliya na ruwa da in ka ɗauka ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama.
Akwai kuma labarin wasanni. Jama'a, za mu fara da labaran duniya. Rasha ta kaddamar da gagarumin hari a Ukraine, inda ta harba gwamman jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami da ke cin dogon zango. An ji karar ababen fashewa a birane da dama na ƙasar, ciki har da Kharkiv da kuma Dnipro. Tuni kuma aka saki makaman wato kare sararin samaniya a babban birnin ƙasar Kiev. Sai dai kuma ita ma Rashar bata ji da daɗi ba a hannun na Ukraine, domin kuwa ta kai hare-hare da jirage marasa matuƙa cikin ƙasar. A ɓangare guda kuma ma'aikatar tsaron Rasha ta ce sun harbo jirage guda tara wanda aka harba daga yankin Saratov, sai dai kuma gidajen farar hula da dama sun lalace. Rundunar sojin sama ta China, wato rundunar sojin China ta ce za ta aike sojin ƙasa da na sama masu aikin sintiri a iyakar ƙasar da Myanmar. A wata sanarwa da suka fitar ta ce sojojin za su mai da hankali a kusa da yankin Ruli da kuma Zenkan da ke gundumar Yunnan. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da faɗa ya ƙara ƙazancewa tsakanin sojojin da suka yi juyin mulki a Myanmar da kuma 'yan tawayen ƙasar. Su ma sojojin China na gab da fara atisayen harbin bindiga na kwanaki 5 a iyakar ƙasashen biyu da za su fara daga gobe Talata. Amurka ta ce tana ɗaukar matakan da suka dace domin ganin tashin hankali bai ƙaru ba tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah a Lebanon. A jiya Lahadi an yi mummunan tashin hankalin da ba a taɓa gani ba cikin watanni 19 na yaƙi a iyakar ƙasashen biyu, inda aka harba ɗaruruwan rokoki da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila da kuma mummunan harin makamai masu linzamin da Isra'ila ta mai da martani da su a kudancin Lebanon.
In a televised speech, the Hezbollah leader Hassan Nasrallah told Lebanon it could take a
Wakilar BBC ta ce a wani jawabi da ya gabatar a ta kafar talabijin, shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah ya shaida wa 'yan ƙasar yanzu zai numfasa bayan ƙungiyar ta mai da martani kan fansar kisan da Isra'ila ta yi wa babban kwamandanta. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babu wani ci gaba da aka samu a tattaunawar tsagaita wuta a Gaza da Amurka ke jagoranta a birnin Alkahira na ƙasar Masar. Hamas, wadda ta fice daga tattaunawar dai, ta yi watsi da sabbin sharuɗan da Isra'ila ta gindaya da kuma zarginta da kwan gaba kwan baya kan alkawuran da ta yi tun da fari. Mai baiwa shugaba Biden na Amurka shawara kan sha'anin tsaro Jake Sullivan ya buƙaci ɓangarorin biyu su hau teburin sulhun kawo ƙarshen yaƙin.
It is incumbent on all parties in the region to work towards de-escalation.
Ya ce yana da matuƙar mahimmanci dukkan ɓangarorin biyu su yi ƙoƙari wajen ganin an samu zaman lafiya a yankin. Muna aiki tukuru a Alkahira wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙin nan. Ya ƙara da cewa Amurka ba za ta numfasa ba har sai an cimma tsagaita wuta da kuɓutar da farar hula da aka yi garkuwa da su. Jami'an lafiya a wato Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce sama da kashi 70 na waɗanda ake yi wa maganin cutar ƙyandar yara ƙanana ne. Congo dai ita ce ƙasar da cutar ta fi ƙamari cikin ƙasashe 12 na Afirka da ƙyandar birin ta ɓarke a ciki.
Doctors in the eastern part of the Democratic Republic of Congo have told the BBC.
Wakilar BBC ta ce likitoci a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun shaida BBC lamarin ya sha musu kai, kuma tun a watan Yuni da ya wuce ne sama da mutane 800 ke kwance a wani asibiti da ke wato Kavumu a kudancin yankin Kivu, kuma duk suna da alamar cutar. Tuni yara takwas suka mutu. A ɓangare guda kuma ƙasar na dakon kashin farko na allurar rigakafin cutar ƙyandar birin da ake sa ran za a kai a cikin wannan makon. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Congo. An sake samun barkewar fada tsakanin sojojin Congo da ƙungiyar mayaƙan M23 a gabashin lardin Kivu. Kakakin ƙungiyar ta M23 ya yi ikirarin cewa suna kare kansu ne bayan dakarun ƙasar sun kai hari kan sansanonin 'yan tawayen a Kirumba a jiya Lahadi. Ga fassarar rahoton Richard Kagoe.
Faɗan baya-bayan nan a gabashin Congo zai kawo cikas ga yunkurin da ƙasashen duniya ke yi ta hanyar amfani da diplomasiya domin kawo ƙarshen rikicin da ake yi da mayaƙan 'yan tawayen ƙungiyar M23. Mayakan sun yi ikirarin cewa sun harzuka ne sakamakon harin da sojoji suka kai wani gari da dubban mutane da suka rasa mahallansu ke samun mafaka. Rundunar sojin ƙasar ta tabbatar da arangamar da aka yi a Kikuyu da ke kusa da garin Kirumba, wanda shine cibiyar tattalin arzikin ƙasar. An dai ƙarfafa wa mutane gwiwa sakamakon yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a ƙasar Angola, wadda ake ganin za ta kawo sassauci na ɗan wani lokaci ga wahalhalun da farar hula ke fuskanta a cikin ƙasar. To sai dai kuma ana ganin abu ne mai wuya yayin da ƙungiyar M23 ke ci gaba da ƙwace yankuna, wadda ake zargin Rwanda na mara mata baya.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Richard Kagoe. To idan muka je Najeriya, rundunar sojin saman ƙasar ta ce ta hallaka wasu 'yan bindiga a maɓoyarsu da ke dajin Malum a jihar Kaduna da Bayan Ruwa a Zamfara, wanda ke yankin arewa maso yammacin ƙasar. Mai magana da yawun rundunar sojin saman ƙasar AVM Edward wato Edwin Gabkwet ya ce sun kai hare-haren ne bayan samun bayanan sirri na yadda 'yan bindigar suka yi hijira daga dajin Alawa da zummar koma babban sansaninsu da ke dajin Malum a jihar ta Kaduna. Ga rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana.
Mun kai hari a Kaduna State kusa da Igabi Local Government a jejin Malum. Mun dago cewa sun migrating daga Niger State ne, daga Alawa Forest a Niger State, sai suka je suka boya a Igabi Local Government a Malum Forest. Mun confirming cewa su suka kashe wayansu 'yan gonaki guda 13 a satin da ya wuce. Su suke Katsina duk kaga suna sharing common border. Wayannan yan bindigan suka ga su samu damun su yi barna nan, su gudu su shiga border wannan state just boy.
Kamar daga yankin Niger Delta shi ma ana cewa akwai wasu wurare da ake haƙar ɗanyen mai ba bisa ƙa'ida ba da nan ma kun kai hari.
Mun kai hari ma a Niger Delta, a Imo State, a River State, duk wayannan wuraren ana kai da kawa kowane rana. Mamakin wurin shine yau ka bombing illegal refinery, gobe ka je wani suka ga illegal refinery. To ya kake so a yi? Dole a dinga destroying ɗinsu. Wanda aka gani ma shekaran jiya shine sun je sun fasa wani pipeline, pipeline ɗin ko yana ta zubar da oil ko a ko'ina, har ya shiga cikin gonaki, ya shiga cikin rafi, ya shiga ko'ina, ya bata ko'ina. Gobe ka bombing abin overhead tank ɗinsu, sai ka gani ya fita. Gobe jibi ka je a ka ga wani sabo aro. Ba ana ganin ƙoƙarin mu a production da ake na oil, kuma farmers suna kuma gonakinsu, muna gani yanzu at least agriculture and farm products in Allah yadda zai improve wannan shekaran.
To amma ana ganin duk da irin wannan nasara da kuke cewa kuna samu kan masu aikata irin waɗannan miyagun laifuka, amma har yanzu ana ganin kamar matsalar tsaron nan na ƙara taɓarɓarewa, wanda kuma ana ganin kamar akwai buƙatar ku sauya salo na yadda kuke tunkara wannan matsala.
Sojojin Najeriya, Nigerian Air Force, Navy da Army, duk muna iyakacin kokarinmu. Amma dai wannan faɗan inda muka ci gaba da cewa wannan faɗan ba faɗan bindiga kaɗai ba ne. Problem da muke da shi ya wuce maganan wai a je a kashe su a'a. Me yasa wayannan yaran suna barin iyayensu, suna barin gidaje su ɗauka bindiga su dinga kashe mutane? Ya zama ba makaranta ne? In ka fara tambayoyi, kaga wannan tambayoyin kaga ya fi ƙarfin sojoji, ya fi ƙarfin Nigerian Air Force. So border da muke da shi babu gate ne, babu ba security na border.
Ba ka gani kamar inda a ce kuna matsawa kamar yadda ka ce kuna sauya shigar da sabbin dabaru da tuni an magance wannan matsalar?
In ka ji bayanin da shi Chief of Defense Staff namu ya bayar kwanakin da ya wuce, ya ce dole a dinga taimake mu da information. Ana barin wannan faɗan ma sojoji kaɗai, kuma ba haka ake ba. Dole a haɗa hannu a dinga ba mu information don movement ɗin wannan 'yan bindiga. In ba haka ba, mu kaɗai ba za mu iya san me ke faruwa ba.
Mai magana da yawun rundunar sojin sama ta Najeriya AVM Edwin Gabkwet kenan a tattaunawarsa da Khalifa Shehu Dokaji. Ta hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya wato NDLEA ta cafke wani dillalin miyagun ƙwayoyi a hanyar ta zuwa Vietnam a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas. Sannan kuma an kama wani ɗan kasuwa ɗauke da ƙwayoyin hodar Iblis 88 a Abuja, babban birnin Najeriya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake zargin wani ɗan kasuwa da laifin shigo da maganin tari mai sinadarin codeine wanda darajarsa ta haura naira biliyan 2. Ga rahoton da wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana.
Wanda ake zargi na baya-bayan nan mai shekaru 36, Ebenusi Solomon Nosike, an kama shi ne a ranar 8 ga watan Agusta a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke a Lagos a lokacin da yake yunkurin hawa jirgin sama zuwa Abuja, inda zai haɗu da jirgin Qatar Airways zuwa Vietnam. Jami'an NDLEA dai sun daɗe suna bibiyarsa. Iblis dai ya isa Lagos ne daga maɓuyar sarrafa hodar Iblis da ke Onitsha a jihar Anambra, inda ya sauka a wani otal kana ya haɗe ƙwaya 68 na hodar Iblis kafin ya nufi filin jirgin sama. Jami'an hukumar ta NDLEA ne suka kama shi, inda suka sanya ido a kansa a wani keɓaɓɓen waje da yake tsare har tsawon kwanaki 12 yana kashin mulmulalliyar hodar Iblis mai nauyin kilogiram 1.28. A wani lamari makamancin haka, jami'an hukumar ta NDLEA a tashar jiragen ruwa ta Tin Can da ke Lagos sun tare kwantena biyu da ta fito daga tashar jiragen ruwan Mundra ta ƙasar India ɗauke da katan 1,596 na maganin murar nan da ake kira codeine, wanda kuɗinsu ya kai naira biliyan 2.200. Sun wargaza wata ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi mai mutum biyar akan iyakan Najeriya da Jamhuriyar Benin ta Seme, yayin da suke ƙoƙarin komawa Lagos daga ƙasar Ghana. Jami'an hukumar sun bi sawun shugabar ƙungiyar Olarigbe Bashirat Faishara mai shekaru 42 tare da kama wasu 'yan ƙungiyar tata. Baya ga wannan kamen, jami'an NDLEA sun kuma kama wasu muggan ƙwayoyi a jihohi daban-daban da suka hada da Edo da Lagos da kuma Kogi. Majalisar Dattawan Najeriya a zamanta a baya ta gabatar da ƙuduri don a amince da hukuncin kisa ga dillalai da masu shigo da hodar Iblis da tabar wiwi da sauran miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 18 a Legas ɗin Najeriya da Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. 7 saura minti 18 kenan agogon GMT da Ghana da Masaliyo. Wannan shiri na hantsi yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labaran wasanni. To madalla. A Jamhuriyar Nijar, ƙungiyar ƙwararrun likitoci ce ta yaba da matakin da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ɗauka na rage kuɗin da ake kashewa a asibitocin gwamnati da kashi 50 cikin 100. Taron majalisar ministocin ƙasar na makon jiya ne da ya amince da daftarin dokar da ta ƙayyade farashin ayyukan jinya a cibiyoyin kiwon lafiya na jama'a. Wannan daftarin dokar wani ɓangare ne na tabbatar da alƙawuran da majalisar mulkin sojin ƙasar da kuma gwamnati suka yi na inganta kiwon lafiya a Jamhuriyar ta Nijar. Dr. Ila Alhassan, sakataren ƙungiyar ƙwararrun likitoci a Jamhuriyar Nijar ne, ya kuma yi wa Cima'ila Isufu ƙarin bayani.
An tuka wannan magana sai mu ce abin farin ciki ne, abin murna ne, musamman in kai la'akari ga tsadar rayuwa da ke akwai tun lokaci mai tsawo kuma da halin da mutane suke ciki, musamman wanga lokaci na damana da wanga ambaliya na ruwa da in ka ɗauka ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Kenan sai mu ce abu ne an tuka mai kyau, abu ne wanda mu muke an tuka murna da shi, kuma sai mu yi ma wannan majalisa ta CNSP godiya da gwamnati da minista na kiwon lafiya an tuka game da wannan mataki da suka ɗauka.
Doktor, kowane tasiri ne wannan mataki zai yi ga fannin kiwon lafiyar al'umma?
Tasirin da abin da zai yi lalle shine sakamakon wannan rage kuɗin aikin likita, Zai zamanto an tuka wannan ba su da hali yanzu suna zuwa likita a yi musu magani. Da wajen tiyata ta abin ga ta kwada wannan da ake abin ga tace kwada da ake yi, da sai ka biya kama wasu kuɗaɗe na farko da kake biya kusan kimanin jaka 150. To yanzu haka wannan duk gwamnati ya ɗauki ma mutane, musamman kiwon lafiya da fasa kan tartama na kwansar, shi ma duka abu ne wanda yake gwamnati ya ɗauki mutane. Kuma yanzu sauran ayyuka na likita, kamar in ka ɗauki kuɗin gadaje da sauransu da wani ɗaukan jini da wani scanner da duka dai examen wanda ake kenan, gwaje-gwaje wanda ake na fannin likita a likitan gwamnati, duka wannan gwamnati ya ɗauki yaunin rage shi bisa kan an tuka kashi 100 an maido shi kashi 50. Kenan ga wannan ba a ƙaramin tasiri za shi ba, musamman ga wanda ba su da hali, kai hatta ga ma masu halin, tunda shi yau kiwon lafiya duk yanda za a yi bai yiwu a ce kana da komai in kana da wani naka bai da. Zai kamawa mutane su zan zakuwa likita da wuri, ba sai an ce a tsaya gida ba saboda ban da abin biyan kuɗin likita.
Menene ya kamata gwamnatin mulkin sojan ta yi zuwa ga asibitocin don gudun matsala wajen aiwatar da wannan daftarin doka, domin gudun kan rijiya ta ba da guga ta hana?
Shi harkan kiwon lafiya akwai abin da ake cewa subvention de l'Etat. Kenan yanzu dole sai ita ya tashi kuma ya kama, tunda akwai wasu gungu na mutane, musamman mata masu juna biyu da yara ƙanana, duka tartamakin su kyauta ne. To yanzu an zo an ƙara wannan alheri, kenan dole yanzu tallafin da gwamnati zai zan ba likitoci ƙara musu subvention saboda su samu su yi aiki yadda ya kamata. Da ana biyan kashi 100, yanzu an kuma kashi 50. Kenan su akwai abin da yake iya zamanto musu matsala idan ba a kawo wannan ba, aka kamar da aka yi combination wannan. Kuma muna sa ran gwamnati zai ci gaba da antuka kama ma talakawa, zai ci gaba da kama ma likitoci, zai ci gaba da kama ma likita domin a ceci al'umma wanda ke cikin matsala.
Dr. Ila Alhassan kenan, sakataren ƙungiyar ƙwararrun likitoci a jamhuriyar Nijar. To idan muka je ƙasar Sudan, rundunar RSF biyar na Majalisar Ɗinkin Duniya daga ƙasar Chadi domin shigar da kayan abinci ga 'yan ƙasar da ke cikin ukubar yunwa. Ƙungiyoyin agaji sun ce wannan ya buɗe wata hanya ta fatan ganin an samu sauƙi ga miliyoyin 'yan ƙasar da tuni yunwa da fari suka ta gayyara. Sai dai ana ganin ɗan abin da aka shigar da shi bai taka kara ya karya ba, an kuma kai shi cikin ƙwararren lokaci. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Tsawon makonni, ƙungiyar da ke gudanar da bincike kan yanayin wadatar abinci wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita, ta ankara cewa akwai yanayi na kamfar abinci a wasu sassa na Darfur. Yanayin wahala da bala'i da al'ummar Sudan ke ciki ya kasance mafi girma a duniya tsawon watanni. Sama da yawan al'ummar Sudan su miliyan 45 suna matuƙar buƙatar agajin gaggawa. Fiye da miliyan 12 rikicin ya raba su da muhallinsu, haɗi da wasu kusan miliyan 2 da suke gudun hijira a makwabtan ƙasashe na Chadi da Masar da Sudan ta Kudu. Wasu ƙwararru kan harkar abinci suna fargabar cewa mutum wajen miliyan 2.5 za su iya rasuwa a dalilin yunwa nan da ƙarshen wannan shekarar. Duk da cewa ainihin tushen yunwa a Sudan ya ta'allaka ne ga almubazzaranci da rashin alkinta arzikin ƙasar tsawon gwamman shekaru da munanan yaƙe-yaƙe da rashin wadataccen ruwan sama, lamarin da sauyin yanayi ya ƙara ta'azzarawa. To amma abin da ya bijiro da yunwar da ake ciki a yanzu shine amfani da yunwar a matsayin makamin yaƙi. A sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam ne tun da farko ƙungiyar likitoci masu bayar da agaji ta duniya Medecins Sans Frontières ta bayar da rahoton tamuwar. A nata ɓangaren, rundunar sojin ƙasar ta koma amfani da tsohuwar dabararta inda ta datse hanyoyin shiga yankunan da 'yan tawayen na RSF suke riƙe da su. Dabara a nan ita ce idan har ta hana shigar da kaya daga waje, masu taimakawa ƙungiyar ta RSF na yankunan za su karaya su sauya sheƙa zuwa ga rundunar sojin ƙasar. Wannan dabara ta yi aiki sosai lokacin Sudan ke yaƙin basasa da kudancin ƙasar daga shekarar 1983 zuwa 2005. Janar-janar na sojin Sudan nan a wancan lokacin sun ce sun yi nadamar barin Majalisar Ɗinkin Duniya ta aika da kayan taimako kudancin. Abin da suke gani wannan ne ya ba 'yan awaren dama har suka yi ta wannan yaƙi tsawon lokaci da ya kai su ga samun 'yanci. A watan Yuni, jakadan Sudan nan a Majalisar Ɗinkin Duniya Alharis Idris Alharis Muhammad ya soki maganar cewa da yunwa a ƙasar, yana cewa maƙiyan ƙasar ne suke fakewa da haka domin samun damar shiga ƙasar su shiga rikicin.
Jakadan ya yi barazanar cewa za su shafe maƙiyansu daga doron ƙasa muddin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana cewa akwai bala'in yunwa a ƙasar. To amma ƙwararru sun yi nazarin bayanan da ake da su, suka kuma yi watsi da barazanar jakadan, suka ayyana cewa akwai yunwa a ƙasar. Daga nan sai rundunar sojin ta Sudan ta ja da baya ta buɗe iyakar ƙasarta ta Andre, amma tsawon wata 3 kawai aka shigar da kaya. Sannan kuma manyan motoci 15 daga cikin 131 kawai suka bari suka shiga, kafin su bujiro da cewa sai an yi bincike akan kayan. Ƙwararru sun yi zargin cewa wannan wata dabara ce da sojojin za su jinkirta shigar da kayan. Kuma a wannan yanayi, Darfur na buƙatar dubban motocin kayan tallafin na abinci a duk mako, ba kwamba ɗaya ba kawai.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai labaran kasuwanci da tattalin arziki tare da Abdu Halilu.
Ana neman ruwa a jallo kuɗi muraran da har yanzu ba a san yawansu ba domin taimakawa ɗumbin jama'a da suka tagayyara daga tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar, Chadi da kamar da Burkina Faso da kuma ƙasar Mali. Mutane miliyan 33 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta kisata da cewa suna cikin buƙata mai tsanani. Daga cikinsu miliyan 11 'yan gudun hijira ne a yankin Sahel da kuma ƙasar Chadi. Sai dai a ranar 26 ga watan goma ne ake sa ran buɗe wannan taro na neman wa'annan makudan kuɗi a ƙasar Saudiya. A nahiyar Afirka, ƙasar jamhuriyar Nijar ta kasance daga cikin ƙasashen nahiyar da ta fi samun kuɗi masu yawa daga hannun Bankin Duniya, kamar yadda Muhammad Ali Lamine Zeine, Firaministan ƙasar ta Nijar, ya bayyana bayan sake duba yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu, wato hukumomin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da Bankin Duniya, a ƙarshen wannan mako. Nijar za ta karɓar sefa dala miliyar ko kuma biliyon 2,500. Za a gudanar da tsare-tsare na ci gaban al'umma guda 27 a cikin faɗin ƙasar. Zuwa yanzu dai kashi ɗaya cikin uku na waɗannan kuɗi na nan muraran. Da dama ne masu ƙananan sana'o'i a kasuwar Wuse da ke babban birnin tarayya Abuja ba su yi ciniki ba a jiya sanadiyar wata tarzoma da ta ɓarke a kewayen kasuwar tsakanin wasu da ake halakantawa da 'yan ƙungiyar Islamic Movement of Nigeria da kuma jami'an tsaro na 'yan sanda. Baba Joro Shehu na ɗaya daga cikin 'yan kasuwar ta Usai.
Ina kasuwancin su kayan miya, salad da haka, na yi asara sosai. A taƙaice dai ciniki dai a banyi ba, ina ciniki sallah sama da 100,000. Gashi yadda abun ya zo, ciniki dai ina ga abun da mutum ya yi ko 20,000 ma bai yi ba. Kaya ne wanda yake lalacewa, yau kayan aka ce ma ya kwana ɗaya, ya kwana ya wuni, to magana ya ƙare, kaya ya riga da ya lalace ne, dai ka nemi wani sabo. Ɗan kasuwa mun zama abun tausayi, abun Allah sarki. Mutane da yawa ma ba samu su rufe shagunan su ba.
A ƙasar Chad, al'ummar ƙasar sun fi amfani da naman rago da na shanu da kuma na raƙuma. A yanzu haka dai ana sayar da kilogram 1 na nama a babbar kasuwar babban birnin ƙasar, wato Jamena, daga jika 2.5 na sefa zuwa jika 3 na sefa, kimanin naira 6,500 da kuma 7,800.
To a gaida Abdu Halilu, sai kuma labarin wasanni ga Muhammad Abdu.
To jama'a, barka da hantsi, barkan mu shiga cikin shirin. A jiya Chelsea ta je ta huce haushi akan Wolverhampton a gasar Premier League, inda ta dura mata 6-2 a Molineux a wasan mako na biyu. Noni Madueke ne ya ci uku rigis daga ciki, kuma dan wasan Chelsea ne 23 da wannan bajintar a gasar. Sannan coach Enzo Maresca ya zama na farko a babbar gasar ta mola ta Ingila da ya dura shida a wasansa na farko a waje. A kakar da ta wuce, Wolverhampton cin Chelsea gida da waje ta wato a Molineux da Stamford Bridge.
Mai magana sunansa Alhaji Aminu Mai Unguwa, ciyaman na 'yan Chelsea daga FCT Abuja. Wasa na ya ba mutane mamaki, duba da irin yadda ake ganin cewa a ba shirye nake ba, a duba da irin yadda ake ganin ina kana kashe kuɗaɗe kamar kuɗaɗen ba su da amfani. To duniya ta fara gane kuɗaɗe na suna da amfani. A haka ma ban yi seti ba, domin har yanzu gyara nake. In na gama seti, duk wanda na kama ya kuka da kansa.
Sunana Umar Faruk mai Chelsea. Wato wasan da muka buga jiya na ji daɗin shi matuƙa, bisa ga yadda muka yi ƙoƙari kuma muka zuba ƙwallaye. Bayan mun zuba ƙwallaye ba muka ci gaba da yin ƙoƙari. To insha Allah a wannan season ɗin za mu ɗaure a haka, kuma za mu ci gaba da ƙoƙari sosai muna cin ƙwallaye.
Sunana Yakubu mai Chelsea. Gaskiya na ji daɗin wasan nan yadda muka zuba ƙwallaye shida. Ina fatan Allah ya sa mu ta zuzzuba su yadda ya kamata, saboda kaga wasan baya da aka ci mu, to lokacin kwacin bai fahimci yan wasan ba ne, da ke kasan sabon coach ne, amma yanzu da ya fahimta kaga ya zura shida. To Allah ya sa mu ta zura shida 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 kofi.
Ra'ayin wasu magoya bayan Chelsea 'yan ƙato da gora kenan.
Shi kuwa sabon kocin Liverpool Arne Slot ya doke Brentford 2-0 ko da jiya a Anfield. Wasa na biyu a jere da ya nasara a Premier League da cin ƙwallo huɗu ba tare da an zira masa ko ɗaya a raga ba. A makon farko Liverpool ta je ta doke Ipswich Town da ci 2-0.
Sunana Alamin mai Liverpool. Wasan da muka yi jiya da Brentford gaskiya wasa ne mai kyau, kuma wasa ne da nuna mana cewa gaskiya muna da nasara, kuma gyararrakin da muka yi a wannan karon ya nuna gaskiya, kuma muna sa ran insha Allah za mu iya cin wannan kofin in Allah yarda.
Sunana Awal mai Liverpool. Gaskiya wannan wasa ya matuƙar ya burge ni, duba da irin wasan da muke, yan ƙwallon mu sun zage sun yi ƙwallo, kuma gashi duk wasan mu ne. In ka duba Man City su ma sun sha wasa biyu, ga Arsenal sun sha wasa biyu, mu ma haka mun sha wasa biyu. To wannan kakar wasa insha Allah za mu taka rawan gani sosai, duk ina ganin za mu iya cin Premier League ma.
Ra'ayin wasu magoya bayan Liverpool kenan mai Premier League a lokacin corona bayan shekara 30 a jere rabanta da ɗauka. Slot ya ce tun farko sun tunkari Brentford da ƙwarin gwiwa.
If you've got nerves, then probably you don't trust what you did before. You just don't trust your
Idan har kana ɗari-ɗari sannan baka yarda da abin da kai a baya ba, kenan baka da katabus. Na amince da ƙungiyar nan da 'yan wasanta ta yadda muke shirin tunkara kowane wasa. Haka kuma ɗaya sakamakon wasan da aka buga a jiya Premier League, an tashi kunnen doki 1-1 tsakanin Bournemouth da Newcastle United. Kenan waɗanda suka haɗa maki uku a mako na biyu bayan Chelsea da Liverpool a Premier League, har da Arsenal da Brighton da West Ham da Fulham da Nottingham Forest da kuma Manchester City mai riƙe da Premier na huɗu a jere. Napoli ta amince da farashin da Manchester United ta sallamar domin sayan Scott McTominay. Tun a farkon watan Agusta United ta ki sallama ta da Fulham ta yi. Har yanzu coach Erik ten Hag na fatan ƙara ƙarfin United kafin a rufe kasuwar saye da sayar da 'yan ƙwallo ta Turai zuwa ƙarshen watan nan, inda United take ta ƙoƙarin sayan ɗan wasan Togo Uruguay mai taka leda Paris Saint-Germain Manuel Ugarte. Real Madrid ta doke Real Valladolid 3-0 ko da wasan mako na biyu a La Liga a jiya Santiago Bernabeu. Real wadda ta fara da kunnen doki a gidan Mallorca a wasan makon farko a babbar gasar ta ta Spaniya. Har yanzu Kylian Mbappe bai ci mata ƙwallo ba a wasa biyun da ya mata jere a gasar, wanda ya koma ƙungiyar a bana daga Paris Saint-Germain.
Sunana Usama Star, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A gaskiya na ji daɗin wasan da muka taka jiya, sakamakon mun yi nasara a wasan a maimakon wasanmu na farko da muka tashi kunnen doki. Wannan ne yake gwada ma 'yan Barcelona cewa lalle fa har yanzu fa mu ne da mu sake lashe wannan gasan. Dole mu sa musu tsoro ganin wasanmu na gaba insha Allah muna so mu ci gaba da yin nasara kamar yadda muka yi.
Sunana Hayatu Dairu, magoya bayan Real Madrid. Wasan da muka yi jiya gaskiya Allah da ya ba mu sa'a, amma akwai dan ƙalubale. Kalubalen shine wannan Endrick ya kamata a dinga bashi dama, saboda shi Mbappe koma gefe, a ringa ajiye Rodrigo ya ringa substitute, saboda gaba ɗaya ajiye Mbappe a top 9 ɗin nan akwai matsala, saboda baya samu. Mbappe a top 9 ɗin nan akwai matsala, saboda baya samu yayi performing yadda ya kamata.
Ra'ayin wasu magoya bayan Real Madrid madarar ƙwallo kenan. To sai dai Barcelona gidan bankashi ta ci wasa biyu a jere a La Liga ta da sabon koci Hansi Flick. Direban McLaren Lando Norris ya lashe Dutch Grand Prix. Tsere na biyu kenan a Formula 1 da ya nasara a kakan nan ya taka Max Verstappen birki. Verstappen direban Red Bull zakaran Formula 1 karo uku yayi na biyu a jiyan, yayin da matukin motar Ferrari Charles Leclerc ne na uku. Novak Djokovic ya ce ya kagu ya ci gaba da kafa tarihi a gasar ƙwallon tennis bayan da yake shirin kare kofin sa na US Open daga Litinin ɗin nan. Mako uku tsakani da ya lashe lambar yabo ta zinariya a Olympic a birnin Paris ɗin Faransa. Djokovic na fatan a rubuta sunansa da zinari a matakin fitaccen ɗan wasan da ba kamar sa a duniya a ƙwallon tennis. Yana fatan lashe Grand Slam na 25 jimilla, sannan yana sa ran kare kofin sa Flushing Meadows. Ya zama kenan na biyu a wannan bajinta tun bayan Roger Federer a 2008. Ita kuwa Emma Raducanu mai US Open a 2021 ta ce tana kan gani a wasannin da za a fara. To sai dai tun bayan da ta doke Leylah Fernandez a 2021 ba ta sake tabukawa ba, wadda aka yi waje da ita zagaye na huɗu a Wimbledon mai ɗan karan farin jini.
I love this tournament. I have amazing, amazing memories.
Ina ƙaunar gasar nan. Ina tuna bajintar da na yi a 2021, kuma abin alfahari ne ka ga sunanka a jikin kofin.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, a kuma gaida Raliya Zubairu da ta haɗa shirin da Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC, mu wuni lafiya.